Abdullahi Mubarak shi kam tarihinsa ba maganar nafila 700. Wanda ke yin nafila 700 Aswad ibn Yazid, shi yake nafila 700. Abdullahi Mubarak ya wallafe, yana da littattafai 21,000 wanda ya mallaka, 21,000, kuma yana nazari akan waɗannan littattafai kafin ya tashi ya bayani. 21,000 shine littattafan da ya mallaka shi Abdullahi Mubarak. Abdullahi Mubarak yana da malamai 4,000 wanda ya karatu a wajen. A cikin malamai dai ba wanda aka samu ya mallaki malamai 4,000 kamar Abdullahi Mubarak. Abdullahi Mubarak, abun da ya sa bai shahara da kamar sauran malamai ba, ya wallafa littafi ya gama, wuta ya ƙone wannan littafi, bata shahara a doron ƙasa ba, littafi na Abdullahi Mubarak. Shi yasa bai da wani littafi wanda aka san da shi. Imam Bukhari kuma bai samu haɗuwa da Abdullahi Mubarak, yana ruwaito waje Abdullahi Mubarak da wasiɗa, don ya shirya zuwa wajensa na farko an yaudare shi, an ce masa ya rasu, alhali kuma bai rasu ba. Lokacin da ya sake shiryawa na biyu zuwa, sai aka ce masa ai a lokacin farko wanda ka shirya zuwa ɗin nan yana raye, sai aka ce maka ya rasu, bai rasu ba, amma yanzu kam ya tabbata ya rasu. To Abdullahi Mubarak mai dukiya ne, kuma yana da wani jakansa wanda baya rabuwa da kuɗi a wannan jakan. Wannan shi Abdullahi Mubarak idan ya tashi zuwa hajji, zai tafi hajji da jama'a da yawa yake zuwa hajji. Kowa kuma zai kawo guzurinsa ya ba Abdullahi Mubarak ya ajiye a wannan jakan. Amma Abdullahi Mubarak idan ya dawo bayan sati ɗaya, sai ya kira walima, a yanka sanaye, a zo a ci nama, a ci abinci a ƙoshi, sai ya ce a kawo jaka. Kai kana tsammani ka je da guzurinka, ka ci guzurinka, a ce ma duk kuɗinka yana wajensa zai mayar maka. Sai ya ce a kawo jaka, a kawo jaka, ya ce to wane ga kuɗinka, wane ga kuɗinka, kowa ya mayar masa da kuɗinsa, dukkansu wanda suka je tare da shi. Sai ya zamanto idan zai je hajji, kowa yana gudu yana kawo jakansa wajensa, kowa kuma ya je sayi bukatunsa kaf, ya ce ka faɗi abun da kake so, kowa ya faɗa, ya je ya shirya, ya ɗauka ya biya, ana biya, ana biya har a gama. Idan ya dawo zai mayar wa kowa haƙƙinsa. Sai wata rana kowa kuma idan ya zo ya tambaye shi buƙata, zai ce ka je wajen wane ka karɓa. Wata rana sai ya je wajen, aka ce ya je wani ya je wajensa, da ya je wajensa ya ce to kaza ne ya rage Abdullahi Mubarak. Sai Abdullahi Mubarak ya ce ai ni ma na ƙare ai. Da wannan ɗin ya karɓi wannan kuɗin, kafin wayewan gari Abdullahi Mubarak ya rasu a wannan jakan. Wani ko wanda yake riƙe da wannan jakan a wajensa. Jakan koyaushe baya rabuwa da kuɗi, wannan taimako ne daga Allah. Kamar yadda Imamul Bukhari shi ma ya haɗu da irin wannan jaka a hanya, aka miƙa mishi, wanda ya sha wahala a wannan hanyar da zai je ya yi karatu wajen Adamu ibn Abi Iyasi, yana cin ganyen itace. Sai aka kawo masa wani jaka. Jakan nan fa Imamul Bukhari bai taɓa rabuwa da kuɗi a cikin wannan jaka ba. Ko da yaushe ya yi buƙata, ya buƙaci wani abu, ya saka hannunsa a ciki, zai samu abun da zai buƙatansa. To haka kuma Imamul Bukhari idan ya ɗaga hannu ya roƙi abun duniya lokaci ɗaya, sai ya ga Allah ya bashi abun da yake so ɗin. Sai Imamul Bukhari ya dakatar da roƙon ɗin, ya ce kada ya kasance fa abun da yake can ne ake kawo min waɗannan bayin Allah. To ya tabbata a cikin wannan tarihi na Abdullahi Mubarak, ka duba a cikin littafi Siyaru Alamin Nubala na Imamu Zahabi, za ka samu ya kawo tarihinsa da yawa a wajen. A wajen ne ya faɗi wannan.